محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, a yau 18 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1441, wanda kuma yake daidai da 13 ga watan uku miladiya ta 2020, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan kuma shi cikin tafsirin wannan sura, inda muka kwana a tafsirin aya ta 240 a cikin wannan sura. Kafin mu shiga, akwai Malam Sagiru Suleiman, ɗaya daga cikin tsofaffin malaman makaranta na wannan jiha, wanda ya riƙe principal a manyan makarantun Arabiya na nan Kano. Ya yi principal a HIS, High Islamic Studies Aliya Shahuci, sannan ya yi principal a JATC, Government Arabic Teachers College Gwale, sannan kuma ya yi principal a SAS, School for Arabic Studies, wanda daga nan kuma ya yi murabus, ya ritaya. Allah subhanahu wata'ala ya masa rasuwa a wannan satin. Ya karantar da mu, kuma tun sanda na shiga secondary har na fita shine principal. Lokacin da na shiga HIS nan Shahuci shine principal. Muna gama junior secondary muka je senior, aka mayar da shi inda muke nan Gwale, Government Arabic Teachers College, wanda kuma har muka bar makarantar shine principal. Sannan daga baya aka mai da shi SAS. Sai mai masa addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, ya yafe masa, Ubangiji ya gafarta masa kurakuransa, ya sanya abin da ya bari kuma na 'ya'ya da dangi, Allah subhanahu wataala ya kula da su, ya alkinta su, ya tsare masa su. A wannan yammaci, kamar da kuke gani, mun samu bakuncin ɗaya daga cikin manyan malamanmu na nan Kano, Sheikh Abba Adam Koki. Allah subhanahu wataala ya sa ya kawo mana ziyara wannan majalisi. Muna masa addu'a kamar yadda ya zo lafiya, Allah mai da shi lafiya. Ubangiji ya sanya wannan zumunci cikin ma'aunin ladansa ranar gobe kiyama. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول، ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم. وللمطلقات متاع المعروف حقا على المتقين. كذلك يبين الله لكم آياته تعقلون.
Allah ce wallazina yutawaffawna minkum, waɗanda kuma suke rasuwa daga cikinku, wa yazaruna azwajan, suke barin matan aure, wasiyatan li azwajihim, za su yi wasiya ga matansu, mata'an ila alhauli, na ajiyar da su daɗi zuwa shekara, ghaira ikhrajin, ba tare da an fitar da su ba.
Fa in kharajna, idan su suka fita da kansu, fala junaha alaikum, babu laifi a gare ku, fi ma fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf min ma'ruf, dangane da abin da suka aikata wa kawunansu, min ma'rufin, na abin da yake sananne a shari'a. Wallahu azizun hakim, Allah mabuwayi ne mai hikima. Wannan aya mun fara tafsirinta a satin da ya gabata. Kamar da muka ce, wannan ayar ta zo bayan da ta yi maganar takaba ta matar da mijinta ya mutu, inda Allah subhanahu wata'ala ya ce za ta zauna wata 4 da kwana 10. Wallazina yatawaffawna wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. To a nan kuma sai Allah subhanahu wata'ala ya ambaci cewa a yi musu wasiyar su zauna a gidajen mazajensu tsawon shekara guda ba tare a fitar da su ba. To wannan aya, kamar da muka fara bayani, malamai sun tattauna game da ita cewa shin wannan aya an shafe hukuncinta ne ko ba a shafe ba? A bisa jerin saukar ayoyi, a yadda da dama daga cikin malamai suka ambata, har ma daga cikin sahabbai, wannan aya ita ta fara sauka gabanin ayar da ta gabata wacce take maganar adadin wata 4 da kwana 10 ta sauka. Saboda haka wannan ayar ce aka fara saukarwa, sannan daga baya aka ƙayyade waɗannan kwanaki da cewa kwana wata 4 ne da kwana 10. Wanda wannan shine abin da Sayyidina Uthman, lokacin da aka zo rubuta Alƙur'ani, Abdullahi ibn Zubair ga zai rubuta wannan aya zai barta a wannan guri, ya ce ba zai canza wani abu ba daga yadda ya same shi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka a nan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya sanya ta a cikin jerin ayoyin Alƙur'ani, saboda haka ba zai canza mata guri ba, duk da cewa ita ce ta sauka daga farko, sannan waccan aya ta bayan ta sauka daga ta sauka daga baya. Imam Tabari da Ibn Abi Hatim da An-Nahhas a cikin littafin sun fitar da asari na Abdullahi ɗan Abbas, ruwayar Ali ibn Abi Talha, inda yake cewa wannan ayar walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawl ghayra ikhraj, yake cewa mutum ya kasance idan ya mutu ya bar matarsa, to za ta yi iddar shekara 1 ne a gidansa, ana kuma ciyar da ita daga dukiyarsa. Sannan Allah sai ya saukar da faɗarsa wallazina yutawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhur, wato yake arba'ata ashhurin wa ashra, wato yake nuna cewa da farko mace ana cewa ta zauna a gidan mijinta ne ta yi, sai da baya kuma Allah subhanahu wa ta'ala saukar da ayar da ta kayyade musu wata 4 da kwana 10. Abdullahi dan Abbas yake wato wannan ita ce iddar matar da mijinta ya mutu, sai dai yana da ciki, shine ta haife abin da yake cikinta. Sannan kuma dangane da gadanta, Allah subhanahu wata'ala ya ambaci abin da zai kasanta rabanta a cikin dukiyar mijinta, wala hunna rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum walad fa in kana lakum walad. Allah ya ce suna da rubu'i 1/4 na abin da kuka bari na dukiya idan ba ku da ko ya, kuma kuna da ɗa ko ya, to suna da 1/8 ne na abin da kuka bari. To wannan ita ce ruwayar da aka samu daga Abdullahi ɗan Abbas, wanda a cikin ta ke bayyana mana cewa farkon baya kuma aka saukar da waccan aya wacce take ƙayyade wata 4 da kwana 10, sannan kuma aka tantance menene kasan mace a cikin dukiyar mijinta yayin da ya rasu. To wannan ruwaya ta zo daga Abdullahi ɗan Abbas ta wasu hanyoyi daban. Imam al-Bukhari a cikin littafinsa As-Sahih, Al-Jami' As-Sahih, ya fitar da ruwaya daga Mujahirin Abdullahi ɗan Abbas. Shi kuma abin da yake cewa Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta idda ta mace da mijinta ya rasu wata 4 da kwana 10.
Dole ta zauna a gidan mijinta har sai waɗannan wata 4 da kwana 10 sun cika, sannan sai ta fita. Wasiyatan li azwajihim, wato mazajensu su yi wasiya ga matansu. Wato ita wannan aya sai yake cewa faja'ala Allahu laha tamama sanati wasiyya, sai Allah subhanahu wataala ya ce a yi mata wasiyar zama tsawon shekara guda cikakkiya. In sha'at sakanat fi wasiyatiha wa in sha'at kharajat. Idan ta ga dama ta zauna inda aka yi wasiyar ta zauna, wato a gidan laha mirathun muayyan, ba a tantance gagadanta a cikin dukiyar mijinta ba. Sai ya zanto wannan zaman da za ta yi shekara guda a cikin gidan mijinta, ana ciyar da ita, ana shayar da ita, ana kula da ita, shine haƙƙinta a cikin dukiyar mijinta da ya rasu. Wannan shine abin da Mujahid yake cewa thumma nusikha zalika bil mirath. Sannan da ayar garo ta sauka sai ta shafe wannan batun zaman ta shekara guda ana ciyar da ita, a tufatar da ita, a kula da sha'aninta a tsawon shekara. Wannan shine abin da Mujahid ibn Jabr almajirin Abdullahi dan Abbas yake faɗa. Shi yasa Ibn Jarir at-Tabari ya jingina masa cewa shi yana ganin cewa wannan ayar ba a shafe ta ba, wato muhkama ce, ba a shafe ta ba, ba abin da aka shafe a cikinta. Sai ya kawo wannan asar ɗin. To amma Ibn Atiyya a cikin tafsirinsa yana ganin cewa ba daidai ba ne a ce Mujahid yana ganin ayar nan ba a shafe ta ba. Ya ce domin in ka duba lafazin maganarsa ba ta nuna haka. Duk inda aka ruwaito maganganun Mujahid ba sa nuna yana cewa ba a shafe ba. Ƙarshen maganarsa ya nuna cewa an shafe wannan haƙƙin. Illa iyaka dai abinda watakila a cikin maganarsa za mu fahimta shine ayar da ta yi maganar adadin wata 4 da kwana 10 a yadda shi yake bayani ita ta fara sauka, sannan wannan ayar da ta yi maganar wasiya ta shekara guda a kula da mace har tsawon shekara guda ita ce ta zo daga baya, sannan kuma ayar gado ita ce ta shafe hukuncin ita wannan aya. Saboda haka kaga ashe shi ma ba wai ya ce ba a shafe hukuncinta ba, sai dai menene masa ayatul mirath ita ce ta shafe hukuncinta, sabanin abinda malaminsa Abdullahi dan Abbas yake cewa ayar da ta fara sauka ita ce waccan wannan, sannan kuma ayar da ta gabata ita ce ta zo daga baya ta shafe ta. To shi yasa Ibnu Atiya yake ganin abinda Ibnu Jarir ya jingina wa Mujahid akwai abin dubawa a kai. Sannan kuma shi kansa Mujahid, Ibnu Jarir da shi da Ibnu Abi Hatim ta wata hanyar Ibnu Jurayj sun rawaito maganarsa karara inda yake maganar shafewar. Yace wasiyatan li azwajihim sukna al-hawli thumma nusikha hadhihi al-aya ko nasakha hadhihi al-aya al-mirath. Shi karan kansa abinda ya aka ruwaito, shi ma Ibnu Jarir Tabari ya kawo ruwayar, yana cewa wannan wasiyatan li azwajihim shine abinda za a bar mata, za a bata dama ta zauna a gidan mijinta tsawon shekara guda, ana ciyar da ita daga dukiyar mijinta, sannan daga baya ayar gado, rabon gado ta shafe wannan. Ibnu Jarir Tabari ya ƙara fitar da wata ruwaya daga Ata ibn Abi Rabah, wanda shi ma almajirin Abdullahi dan Abbas ne. Shi kuma abin da yake cewa wannan ayar walladhina yutawaffawna minkum wa yazaruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawl ghayra ikhraj, yace kana mirathul mar'ati min zawjiha min rabi'ihi an in sha'at min yawmi yamutu zawjuha ila al-hawl. Yake cewa abin da yake gadon mace da farko, abin da ya kasance gadon mace da farko yayin da mutunta ya rasu shine a batta ta zauna a gidan mijinta in tana buƙata, in ta ga dama, tun daga ranar da mijinta ya rasu har tsawon shekara. Yace Allah ya ce fa in kharajna fala junaha alaikum, in kuma su suka ga dama suka fita da raɗin kansu to ku ba ku da wani laifi, su suka sarayar da abin da yake haƙƙinsu. Sannan sai ya ce thumma nasakhaha ma farada Allahu min al-mirath. Sannan sai Allah ya shafe wannan aya da abin da ya farlanta na gado. Ibn Kathir a cikin tafsirinsa yake cewa abin da shi Mujahid da Ata suka dogara da shi na cewa ita wannan aya saɓanin abin da jumhurin malaman tafsiri suke faɗa, abin da jumhurin masana tafsiri suke faɗa shine a farkon al'amari wajibi ne mace ta zauna tsawon shekara guda ta yi idda a gidan mijinta, daga baya aka dawo da ita zuwa shi. Tare da su kuma waɗannan malamai guda biyu suna nuna cewa wasiya ce aka yi mata, in ta ga dama ta zauna, in ta ga dama ta fita. To kaga ya saba wa abin da sauran malamai suka fahimta, da Mujahid da Ata abin da suka fahimta cewa ana yi wa mace wasiya, wato yayin da mijinta ya zo mutuwa ya yi mata wasiya, ko kuma Allah ya yi wa su matan wasiya cewa a bassu su zauna a gidajen mazajensu bayan rasuwar mazajensu tsawon shekara guda cikakkiya, in sun zaɓi haka, wato in sun zaɓi za su zauna wata shekara guda ɗin, to a bar su su zauna. Wannan shine ma'anar wasiyatan li azwajihim, ma'ana Allah subhanahu wata'ala ne ya yi wasiyar cewa a ba su wannan damar, kamar yadda ya yi wasiya a ba wa yara ko ‘ya'ya gadon su, ce yusikumullahu fi auladikum, da ce wasiyatan min Allah, to wannan ma wasiyatan li azwajihim, da cewa a ba su damar zama a gidajen mazajensu tsawon shekara guda in suna son haka. Saboda haka wannan Ibn Kathir yake cewa wannan fahimta tasu ba za ta zanto fahimta ce da za a ture ta ba kai tsaye. Saboda me? Saboda gaira ikhraj da Allah ya ce yana nuna cewa idan watanninsu na idda sun ƙare, wata 4 da kwana 10, in da su, idan mace mai ciki ce ta haihu, wanda su ne shine ajalinta, shine wa'adinta na takabarta, to kada a ce za a fitar da ita a kai ta wani guri, sai dai idan ita ce ta fita. In ita ce ta fita, wannan shi kenan ta zaɓar wa kanta abin da ta zaɓar wa kanta. Wa in kharajna fala junaha alaikum fi ma fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf. Ibn Kathir ya ce wannan magana tana da wajihi, wato magana ce wacce tana da kyau, ya ce kuma lafazin ayar zai iya taimakawa haka. Kuma wannan shine zaɓin wasu daga cikin malamai, daga ciki har da malaminsa Abul Abbas Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, shi ma abin da yake gani kenan. Wato abin da suke cewa ita wannan ayar ba tana magana ne akan wato tsawon lokacin da mace za ta yi takaba ba ne. Ayar farko ta fayyace tsawon lokacin da mace za ta zauna gidan mijinta ta yi takaba, matuƙar dai ba ciki gare ta ba, shine arba'ata ashhurin wa ashara. Ita kuma wannan ayar da yanzu muke karantawa, a bisa fahimtar su waɗannan malamai suka ce ita kuma tana magana ne akan damar da za a ba wa mace na ta ci gaba da zama a gidan mijinta bayan rasuwarsa, kuma bayan ta gama takabarta, to a ba ta dama ta zauna a gidansa tsawon shekara guda, ana ciyar da ita, ana shayar da ita daga dukiyar da ya bari. Suka ce wannan shine abin da aya take magana, amma ba wai kuma wannan wasiya ce da za a yi na abata, ba wasiya ce abin ba wani abu ba ne wanda ya zama dole a kanta. Shi yasa aka ce in ta zaɓa ta zauna, in kuma ta zaɓa ta abin nan ta, in kuma ta zaɓa ta fita sai ta fita. Ibn Kathir yake cewa maganar Ata da wanda ya goyi bayan Ata cewa an shafe wannan hukunci da ayatul mirath, ya ce idan suna nufin an shafe abin da ya ƙaru akan wata 4 da kwana 10, wannan haka ne musallam, wannan an sallama. In kuma suna nufin zamanta wata 4 da kwana 10 ba wajibi ba ne a ciyar da ita daga cikin tarikar mamaci, ya ce to wannan akwai saɓani tsakanin malamai. Yayin da take idda ta takaba a gidanta, za a ciyar da ita daga abin da yake na mamaci ko ba za a ciyar da ita ba? Ce to wannan saɓani ne na malamai.
Wasu daga cikin malamai sun ce barta ta zauna kuma za a ciyar da ita daga abin da mamaci ya bari, saboda hadisin Furai'a binti Malik wanda mun karanta shi a baya, a lokacin da aka kashe mijinta. A lokacin ta je ta gaya wa Annabi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce umkuthi fi baitiki hatta yablugha alkitabu ajala, ki zauna a gidanki har sai wato faralin idda ya kai wato lokacinsa, ya cika lokacinsa. Don haka ta yi idda wata 4 da kwana 10 a gidan mijinta. Kuma wannan shine abin da Sayyidina Uthman radiyallahu ta'ala anhu yayi hukunci da shi. Wannan hadisi Imam Malik ya fitar da shi da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i, hadisin Malik ne. Kuma wannan shine kaulin Sayyidina Umar, shine kaulin Sayyidina Uthman, shine kaulin Ibn Umar, shine kaulin Abdullahi dan Abbas, shine kuma kaulin Malik da Abu Hanifa da Shafi'i. Zahirin ayar yana nuna cewa yayin da ta fita bata ci gaba da wannan zama a gidan mijinta ba, to ta sarayar da wannan haƙƙin nata na a ciyar da ita daga abin da mijinta ya bari, domin ita ce ta fita ba tare da wata larura ko buƙata ba. Wato mutu'ar da za a yi mata, wannan mata'an ilal hauli din, mata'an din wannan jiyar da ita daɗi din da za a yi yana da alaƙa da zamanta a cikin wannan gida. Amma idan har ta fita ta bar gidan, to kamar ta sarayar da haƙƙinta, kamar mace ce ta yaji daga gidan mijinta, to ta sarayar da haƙƙinta na ci da sha da rabon kwana. Ba za ta yi yaji ta gudu gidansu ba kuma ta riƙa aiko masa yaro a bata a kuɗin abinci ko a wajen cikin cefane, saboda ka ta sarayar da haƙƙinta. To haka nan zamanta ɗin a cikin wannan gida na mijinta tare yake, wato haƙƙin ajiyar da ita daɗi tare yake da zamanta a cikin gidan mijin. Idan har ta fita ba tare da larura ba ko buƙata, to ita da kanta ta zaɓi ta sarayar da wannan haƙƙi ta yasar da shi. Domin Allah cewa yi fa in kharajna fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf. To amma idan fitar da ta yi wata buƙata ce ta fitar da ita ko wata larura, kamar ya zanto akwai tsoro a zamanta ita kaɗai a gidan, babu wani tare da ita, ko kuma guri ne wanda babu aminci, yanzu ba ta da miji ita kaɗai ce a gida, ko babu wanda yake tallafa mata akan abubuwan da take da buƙatar su na yau da gobe. Saboda wannan ya sa ta fita daga wannan gidan ta koma imma gidajen ƴan uwanta ko gidajen ƴan uwan mijin, to wannan ba zai sarayar da haƙƙinta ba. Za a ci gaba da ɗaukan wani abu ana ba ta na cefane har tsawon wannan lokaci. A hikimar da ta sa Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ba wa macen da mijinta ya mutu damar wato ta zauna a gidan mijinta kuma a kula da cinta da shanta tsawon shekara guda, wannan domin a tausaya mata ne, domin a tausaya wa mace a kuma kyautata mata har lokacin da Allah Subhanahu wata'ala zai sa ta samu wani mijin, ta samu kuma gurin da za ta samu ci da sha da matsuguni. Kuma wannan ba zai tauye wani abu daga haƙƙin magada ba, domin wani abu ne al-ma'ruf, wani abu ne sananne, ko lokacin da mijinta yake da rai shi yake ba ta ci da sha, wanda wannan kuma baya tauye wani abu daga cikin abin da ya mallaka na a zo a gani. To haka nan abin da za a ba ta dai ita a matsayin matarsa na ci da sha a tsawon wannan lokaci, wannan ba zai cutar da su magada ba. Sannan kuma lokacin da aka ce ta rasa miji, to babu shakka damuwa za ta cika zuciyarta. A wannan lokacin tsayawa ma ta yi tunanin ina za ta sa kanta, ko ina za ta kai kanta, ko ina za ta nemi ci da sha nata, wani abu ne wanda ba ta da wannan lokacin. Saboda haka don a tausaya mata, shari'a ta ce to a batta ta zauna mata'an ilal hauli, ajiyar da ita daɗi ilal hauli tsawon zuwa shekara, domin wannan ana ga tsawon shekara za ta iya samun a watakila tsara yadda za ta fuskanci rayuwarta nan gaba, an ba ta wata isasshiyar dama. To kaga wannan tausayi ne da rahama da musulunci yake da shi ga ya mace, musamman ma lokacin da ta rasa mijinta, saɓanin wacce aka saki. Saɓanin wacce aka saki, wacce aka saki ba kamar wacce ta rasa miji ba. Damuwa da baƙin ciki ba zai zama ɗaya da wacce watakila da doke-doke ma aka rabu ba.
Abinda yake sananne a jahiliya, kamar yadda muka karanta a baya, idan mace mijinta ya rasu, to za a tilasta mata zama a gidan mijinta a wani ɗan ɗaki da za a tanade shi, ba kyakkyawan shiri za a yi masa ba, ɗaki mai ƙunci, a sa ta ta zauna a nan, ba ta shiga cikin mutane, ba a hulɗa da ita, sai dai a riƙa miƙa mata abinci kamar dabba, sai ta shekara guda cur a cikin wannan yanayi, wai tana yi wa mijinta takaba. Wannan haka yake abin a jahiliya. Da musulunci ya zo sai ya rushe wannan. Aka rushe batun a tsare mace tsawon shekara guda cur a kuma hana ta wasu abubuwa na daɗaɗa rayuwa saboda wai tana takaba ga mijinta. Musulunci ya hana wannan. Aka shar'anta musu abin da yake na takaba. To a karan farko ba abu ne da zai zo kwatsam a ce an hana su wannan gaba ɗaya ba. Sai musulunci ya fara da batun a batta ta yi shekara, abin nan aka ce idda ta wata 4 kwana 10, amma idan tana son ta zauna tsawon shekara ɗaya a batta. Kaga ba a rushe abin kwata-kwata ba, amma an sassauta masa tsanani da yadda da yake. Da wajibi ne sai ta yi wannan zaman, amma sai Ubangiji ce arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10 rak. To amma idan ita tana son ta ga ta zauna, to a barta ta zauna, a kuma ciyar da ita daga dukiyar mijinta, a shayar da ita daga wannan dukiya. In ita ce ta ga ba za ta zauna ba ta fita, to shikenan ita ce ta sarayar da haƙƙinta. Saboda a nan kana iya cewa musulunci ya yi la'akari da yadda ake bi daki-daki wajen canza al'adar mutane, musamman kasancewar wata al'ada ce da aka ɗauki shekaru a kanta. Lokaci ɗaya idan yau aka ce gaba ɗaya an hana ta wannan abin, kawai daga ta yi 4 ta fita, wata 4 da kwana 10 kawai ta fita, to wasu za su ji abin ya zo musu da nauyi ƙwarai da gaske, kamar ma ana so a ce kada mace ta yi jimamin rasuwar mijinta, wataƙila sun jima. To sai zanto an wato sassauta tsaurin da yake ciki, amma kuma aka bi mataki na yadda ma mutane daga ƙarshe za su ma manta da wannan. Tunda idan har ya zanto zaɓi za a bata, to kaga a nan an bar wa mace dama. Ba kowace mace ce za ta zauna tsawon shekara guda ba bayan rasuwar mijinta a gidanta. Saboda haka wata za ta zaɓi ta fita. To kaga a nan ba a tsananta ba wajen canza al'adar, sai aka bi wasu matakai na yadda canjin zai zo kuma a samu karɓarsa a cikin sauƙi. Wannan shine sha'anin musulunci a duka canje-canjen da ya kawo. In za ka ɗauki musulunci a duk yadda ya zo, duk wani abu da aka zo da shi, za ga an riƙa bin sa mataki-mataki, ba lokaci guda ba aka zo aka canza wasu mutane da suke cikin wata ɗabi'a da suka daɗe a kanta. In ka dubi haramta giya, matakan da aka bi kafin a haramta giya, ta kanta sallah, game da Nana Aisha take cewa raka'a biyu biyu aka fara yi kafin ma ta zama farilla. Da haka ake, in ka ga dama ka yi sallar, in ka ga dama kar ka yi. Daga baya aka farlanta ta. Saboda haka a hankali a hankali ake shigar da abubuwa har ya zanto yanzu lokacin azumin Ramadan shi ma in kuka ji ai haka wajen tashri'insa. Da azumin Shawwal, abin Ashura, shi kaɗai ne farilla. Sai 10 ga Muharram kawai ka yi azumi ƙwaya ɗaya, shikenan ka gama. Saboda me? Saboda wani abu ne wanda ba a saba da shi sosai ba. A zauna ba ci ba sha tun daga fudo alfijir har faɗuwar rana, ba kowa yake iya yi ba. To har a ƙarshe kuma aka zo aka farlanta azumin, shi ma da aka farlanta aka bi ta bi da lalama da lallashi, ana ta ɗan nuna maka abin nan fa yana da sauƙi, ana nuna maka garaɓasar abin da lagwada da take cikin abin, kuma ba kai kaɗai ba, waɗanda suka riga kama an yi musu irin wannan. Eh, ka yi haƙuri, ba kai kaɗai ba ne aka ce ka zauna. Kutiba alaikum kama kutiba alal ladina min qablikum kuma la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudatin. Kuma yana da za ku ta ka yi haƙuri kada ka abin nan. Aka ce in ma kana da yawan ci, to ai za mu wayi gari ban da lafiya, kuma ga halin tafiye-tafiye. Man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. To ai akwai wanda sun tsufa ba za su ba alal ladina yutiquna fidyatun ta'amu miskin. To kaga haka hukunce hukuncen shari'a suke zuwa. Ba zai yiwu ba lokaci guda ka canza mutane daga yanayin da suke game da su wani sabon yanayi, sai ka bi matakai daban-daban.
To wannan shine abin da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya nuna a cikin waɗannan ayoyi. Saboda haka a taƙaice, idan muka ɗauki fahimtar su waɗannan malamai kamar Mujahid da Ata da kuma Ibnu Taymiyyah da almajirinsa Ibnu Kathir, da yana karkata zuwa ga wannan cewa mace mijinta na iya yi wasiya cewa in ta rasu kada a fitar da ita daga gidanta, a batta ta zauna ko da ta gama takaba, kuma a ci gaba da ciyar da ita da shayar da ita daga cikin abin da ya bari na dukiya. Cewa wannan zai yiwu, kuma a ciki akwai tausayawa ga su matan. Sannan Allah subhanahu wataala ce walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf haqqan 'ala al muttaqin. Ga matan da aka saki suna da kyauta ta kwantar da hankali bil ma'ruf, ta hanyar da ta dace da shari'a, haqqan 'ala al muttaqin, wannan haƙƙi ne akan masu takawa. Wannan aya tana ƙara shi mana abin da ya shafi hukunce-hukuncen mutu'a, shine kyautar kwantar da hankali da miji yake wa matarsa yayin da ya sake ta. A baya can an yi maganar matar da aka saki ba a yanka mata sadaki ba kuma bata tare ba, aka ce a yi mata kyautar kwantar da hankali. La junaha alaikum in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna fariida famatti'uhunna. Saboda Ubangiji yayi wannan hukunci amma ga matar da aka aure ta ba a yanka sadakinta ba, sannan kuma ta tare ba, mijin ya sake ta. To aka ce ya bi ta da wata kyauta dan ya kwantar mata da hankali. To a nan sai aka ƙara bayanin, sai aka ce ma walil mutallaqati, walil mutallaqati, lamun din lamul istihqaq ce, kama ne na matan da aka saki a yi musu kyauta ta kwantar da hankali, haƙƙi ne na matan da aka saki. At-ta'rif a nan na al-mutallaqat da aka kawo alif da lam dan yayi istigraqin dukkan waɗanda matan da aka saki. To kamar wannan ayar kaga ta zo da ƙari akan abin da ayar da ta gabata ta zo da shi. Ayar da ta gabata ta yi maganar matar da aka aura aka saki kafin a yanka mata sadaki kafin ta tare. To a nan kuma sai aka nuna kawai ma dukkan matar da aka saki, walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf. Duk matar da aka sake ta to tana da haƙƙi na ajiyar da ita na wato a hankali kamar yadda yake sananne a shari'ance, kuma wani haƙƙi ne akan matan akan masu takawa. Jabir ibn Zaid Abu Sha'tha tabi'i ne, yake cewa yayin da wannan aya ta sauka, yayin da fadar Allah ta sauka wa matti'uhunna 'ala al-musi'i qadaruhu wa 'ala al-muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf haqqan 'ala al-muhsinin, ya ce ku yi musu kyauta ta kwantar da hankali, mai yalwa gwargwadon yalwarsa, hakanan alal muqtiri wanda yake gwargwadon ƙarfinsa, haqqa qadri, abin wa alal muqtiri qadar, shi ma wanda yake talaka shi ma gwargwadon ƙarfinsa. To lokacin da wannan ayar ta sauka, ƙarshen ayar aka ce haƙƙi ne akan masu kyautatawa, wato haƙƙi ne ga masu kyautatawa su kyautatawa matansu su yi musu wannan kyauta. Sai wani mutum da ya ji sai ya ce a in ahsantu fa'altu, to shikenan in na so kyautatawa sai in yi, wa in lam urid zalika lam af'al, in ko ban so kyautatawa ba ai ba laifi ne ba. An ce ka kyautata, kamar wani ne ya kai sayayya ya ci mun da Allah ka dan kyauta mun, to kaga wannan ganin daman ka ne, ba wajibi ba ne ai, ihsani ne. In ka ga dama ka yi, Allah ya baka ladan wanda ya ihsani, in baka ga dama ba ba za a tuhume ka da kayi laifi ba. To tun da yaji an ce haqqan alal muhsini, sai yake ganin to ashe mut'a din ihsani ne. Sai shi to in ina buƙatar yin ihsanin sai in yi, idan ko ba ni da buƙatar yin ihsani shikenan ba sai na yi ba. Sai wannan ayar ta sauka, walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. To kaga a nan zai ce in na ga dama in yi takawa, in na ga dama in yi takawa. To sai ta zanto kamar wannan ayar bayani take yi na waccan ayar inda aka canza sifar muhsinun ta dawo da sifar muttaqin. Ce wannan ihsanin ba ihsani ne in ka ga dama ba, ihsani na takawa. In ka yi kana cikin wanda suke Kiyaye dokokin Allah. Wacce aka saki tana da haƙƙi na ajiyar da ita daɗi, a yi mata kyautar abin ajiyar da ita daɗi ta hanyar a bata nafaka, a bata gurin zama, a bata tufatarwa. Wannan shine tamamul mut'a ɗin. Kuma haƙƙi ne saboda Ubangiji ya ce walil mutallaqati, wannan lamun ɗin lamul abin nan lamul istihqaq ce, saboda haka haƙƙi ne. In aka ce haƙƙinka ne, to wannan kuma ya rage maka, in ka ga dama ka karɓa, in ka ga dama ka ƙi karɓa. Saboda haka su in mace ta ga dama za ta karɓa, shikenan, ga guri zauna, ga ci da sha, in buƙatar sutura ta taso a yi mata, wani haƙƙi ne. In ta gabata so shikenan. Matar da aka saki tana da hali guda biyu. Imma dai ya zanto sakin da aka yi mata saki ne wanda babu kome a cikinsa, talaq ne mabtut, talaq ne ba'in, saki ne da babu, an gama, babu raja'a a cikinsa, babu kome. To ita matar da za a saki wacce babu kome, ko dai ta zama mai ciki ce ko ta zama da ciki ce. Idan tana da ciki, to wannan bil ittifaq za a ciyar da ita saboda ta zai ci gaba da kula da cinta da shanta saboda wannan ɗan nasa da take ɗauke da shi a cikinta. Wannan babu saɓani tsakanin malamai. Duk mutumin da ya yi wa matarsa saki, aka kai saki uku, babu maganar kome, amma kuma tana da ciki, to zai ci gaba da ɗaukar nauyin cikin nan har lokacin da za ta haife shi, har ta yaye shi. Mun yi maganar yaye, yayin nan kuma wal walidatu yurdina auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Duk mun yi maganar abin da yake haƙƙi a nan na ta cika shekara 2 idan tana da buƙatar haka. Idan ta ce ta ga yaron nan ya ba sai ta kai shekara 2 ba, wannan kuma tana da damar haka, amma shi bai isa ya rage daga wannan shekaru 2 da Allah ya faɗa ba. To wannan duk mun yi maganar sa a baya. Idan ta zanto kuma ba ta da ciki, an mata saki saki na uku, to malamai suna da magana biyu game da ciyarwarta. Za a ci gaba da ciyar da ita, kula da ita. A ƙaulin farko shine ƙaulin jumhurin malamai, suke cewa la nafaqata laha. Duk matar da aka yi mata saki na uku ba kuma ciki gare ta ba, to babu maganar a bata matsuguni, ballantana kuma a ciyar da ita. Ba ta da matsuguni, ba ta da ciyarwa, saboda hadisin Fatima bintu Qais wanda haka ya tabbatar. Amma akwai ƙaulin Abu Hanifa ganin cewa ko da saki uku ne za a ci gaba da abin nan, za a ci gaba da ɗaukar nauyinta. A matar da take kuma saki ne aka yi mata, saki ne wanda take raji'i, saki ne wanda yana da kome, akwai kome, to ne har zai iya dawo da ita, to wannan dole ne ya ci gaba da kula da cinta da shanta, saboda har wannan lokacin matarsa ce. Duk mutumin da ya matarsa saki ɗaya ko ya mata saki na biyu, matuƙar ba ta gama iddata ba, to tana nan a matarsa, shi kuma yana nan a mijinta. Saboda haƙoƙin mace akan mijinta yana kansa, haka ba zai hana ta gurin zama ba, ba zai kuma hana ta ci da sha ba. Wannan inda ma zai mutu a daidai wannan lokacin tana cikin idda, tana cikin waɗanda za su yi gaji abin da ya bari kuma ta yi masa takaba. Mut'a, wato ajiyar da mace daɗi bayan an sake ta, a bisa ƙauli sahihi wannan wajibi ne saboda zahirin ayar da umuminta, domin Allah ya ce wa matti'uhunna, wa matti'uhunna, ku yi musu kyautar daɗaɗawa, ku daɗaɗa musu. Wanda wannan umarni ne zahirinsa yana nuna wajabci, sai idan an samu abin da zai karkatar da shi daga wajabci zuwa ga istihbab, wanda kuma babu wannan. Sannan kuma zahirin faɗar Allah walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin, tunda aka ce haqqan 'alal muttaqin, al huquq al aslu fil huquq al wujub, duk abin da aka ce haƙƙin wani ne akan ka, to al aslu shine ya zanto wajibi ne. Babu wani abu da za a ce haƙƙin wani ne akan ka kuma ya zanto in ka ga dama ka yi masa, in ka ga dama ka kai masa. Wannan shine wani abin da zai ɗauke wannan ba. Wannan ƙaunin kuma na cewa duk matar da aka saki a yi mata wani abu na jiyar da ita daɗi, wannan shine ƙaulin da yawa daga cikin magabata, shine ƙaulin Umar ɗan Khattab, shine ƙaulin Ali ibn Abi Talib daga cikin tabi'ai, Ibn Jubair, shine kaulin Al-Hasan al-Basri. Kuma wannan ruwaya aka yi riwaya, akwai ruwaya daga Imam Ahmad. Wannan shine kuma ra'ayin Ibn Taymiyyah. Na ji mun yi ishara zuwa wancan lokacin cewa Ibn Taymiyyah yana ganin kowace macen da za a saki tana da mut'atu talaqi wujuban, wajibi ne a yi mata kyautar kwantar da hankali. Sai dai matar da aka sake ta bayan abin an yanka mata sadaki. In an yanka mata sadaki, wani Allah ya ce fa nisfu ma faradtum illa an yafuna aw yafu alladhi bi yadihi uqdatun nikah. Matar da aka saki bayan an yanka mata sadaki, wannan ba mut'atu talaq za a yi mata ba. Allah ya ce a bata rabin abin da aka yanka mata na sadakinta. Amma a gurin Imam Malik da wasu daga cikin malamai kamar Abu Ubaid da Shuraih Al-Qadi, su suna ganin mustahabbi ne ba wajibi ba ne. Suna ganin mustahabbi ne. Suka ce saboda an ce haqqan alal muhsinin, haqqan alal muhsinin, ihsani kuma baya zama ihsani wani abu ne ƙari akan wajibi, ba shine wajibi ba. Aka ce duk sanda aka ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan, al ihsan wani abu ne sama da adalci, wato abin da ya wajaba kai wa mutum kai masa shine adalci. In ka ƙara akan wannan to ka kyautata masa, wannan shine kyautatawa. To ce tunda aka ce haqqan alal muhsinin, wannan ya nuna cewa ihsani ne ba wajibi ba ne. Saboda haka sai zanto ba su sanya ta zanto wajibi akan kowace mace da aka saki ba. Sannan kuma ba sun dubi lafazin ayar kaɗai ba ne, sun dubi har ila yau me yasa aka ce miji ya yi wa matarsa kyautar kyautatawa yayin da ya sake ta. Suka ce ai dan ya ɗan kwantar mata da hankali ne, tatibul khatir ne, ya ɗan kwantar mata da hankali ta yadda dai ko da an rabu ba zai zanto duk sanda ta tuna shi ba tura masa ashar, ko kuma in suna da 'ya'ya ta riƙa kushe ubansu a gaban, ta riƙa kushe wato ubansu a gabansu. In ya zanto akwai wani abu da ya raba su wanda ya yi mata na daɗaɗawa, ya sake ta ya ce to ga 500,000 sai ki je ki ja jari ko ya yi yawa. To kaga ba za ta taɓa mantawa da shi ba, duk da dai ba haka ta so ba. Saboda haka Imam Malik ya ce an yi wannan ne dan dai kawai a samu a rabu lafiya ba tare da ana bar wani abu a cikin zuciya wanda zai sa a yi ta tuna baya ana kwafa ba. Imam Malik ya cire al-mukhtali'a, matar da ta nemi khul'i, domin ita ta nemi rabuwa ba shi ne ga dama ya sake ta ba, ita ta nemi rabuwa. Da matar da ta nemi khul'i, da matar da ta yi li'ani da mijinta, da kuma matar da maslaha aka yi aka rabu, to wannan ba ta da mutu'a, ba ta da mutu'a. Domin a nan sababin rabuwar ba daga ɓangaren sa ba, daga ɓangaren ta ne. Saboda bai kamata a ce kuma ta nemi rabuwar ba sannan kuma ya bi ta da wata kyauta, wani ita abin da daman take so kenan. Saboda matar da ta nemi mijinta su yi hul'i, ba maganar kuma bayan ta kawo ta bashi kuma ya ce to mu raba biyu, ɗau rabi, shi ba so ya rabu ba. Haka nan matar da aka rabu ta hanyar li'ani yana tuhumarta, saboda shi ba za a ce ya mata wani kyautar wani abu zai ita ko bai zai bata a duniya ba za ta manta da wannan ba, tunda har ya tuhume ta a mutuncinta ba abin da zai bata ta manta da wannan. Saboda haka kaga a nan babu abin nan. Haka nan wanda zama ya ƙici ya ƙi cinyewa, aka zauna sulhu aka kawai dai wannan rabu shine maslaha, to shi ma wannan ba a cewa sai yayi mutu'a. Don haka dukkan wata rabuwa wacce sababinta ya zanto daga ita matar ne, ita ce ta sababin rabuwar a rabu ɗin, to wannan ba a maganar mutu'a a ciki. Su ma masu matar mutu'a ɗin ba sa maganar wannan, suna magana ne akan wacce mijin ne ya gari raɗin kansa ya sake ta. Sannan Allah ya ce kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum ta'qilun, kamar haka ne Allah yake bayyana muku ayoyinsa dan ku hankalta. Wato kamar yadda Allah subhanahu wataala yayi muku bayanin hukunce-hukuncen da suka gabata a wannan sura, to haka nan yake bayyana muku sauran hukunce-hukunce a cikin ayoyinsa, yake muku bayani na sarari na fili da yadda zai zanto kun fahimta ba tare da wani abu Da zai shige muku duhu ba, domin ku fahimci wannan ku yi aiki da shi. Sannan Allah ya ce:
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
To maganar aure da saki da shayarwa da idda da waye yanzu an zo ta. Saboda haka matan da suke ta jin damuwa ana ta maganar saki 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 saki, to mun zo ƙarshen maganar saki, sai kuma wasu maganganu da za su biyo baya kafin a shiga wasu surori, don ana shiga suratul nisa'i kuma an kuma dawowa ruwa tsundum. Allah ce: alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut. Ashe baka ga waɗanda suka fita daga gidaddajin su ba alhalin suna dubbunnai, hadara al-maut, dan tsoron mutuwa. Faqala lahum Allah, sai Allah ya ce musu: mutu, ku mutu. Thumma ahyahum, sannan ya raya su. Inna Allah ladhu fadlin 'ala an-nas, lalle Allah tabbas ma abocin falala ne ga mutane, walakin aktharan nas la yashkurun, sai dai yawancin mutane ba sa godiya. Wato a can baya ayoyin da ake ta magana suna ta magana ne akan abin da ya shafi gyara gida, ɗaiɗaikun mutane da kuma usra, wato a gyara gida da kuma zamantakewar iyali. To amma yanzu kuma ayoyin da za a shiga ana magana ne a batun gyara al'umma. Daga gyara ɗaiɗaikun mutane ake samun kuma gyaran al'umma. Saboda haka yanzu batu ne na gyaran al'umma, maslahar al'umma. Duk abin da zai jawo al'umma ta ci baya, to shine Allah subhanahu wataala zai tambihi a kansa a nan, sannan kuma a nuna abin da yake ya dace a samu na shugabanci mai kyau a cikin al'umma. Kuma duk yadda al'umma ta kai ga taɓarɓarewa da lalacewa, idan aka samu jagoranci mai kyau, to al'umma za ta gyaru. Jagoranci mai kyau yana taimakawa wajen dawowa da al'umma ruhinta da karsashinta. Amma idan aka rasa jagoranci mai kyau, to duk yawan da ake da shi da dukkan abin da ake ganin an mallaka, to zai zan tashi a tutar babu, ba zai wa mutane amfani ba. Sauraka yanzu ayoyin da za mu shiga gaba ɗaya suna magana ne, za su yi magana ne akan wannan ɓangaren. An tashi yanzu daga cikin gida an dawo kan al'umma gaba ɗaya. A wannan ayar Ubangiji subhanahu wataala yana kwaɗaitarwa da tunatarwa akan abin da ya shafi sha'anin jihadi, wato ɗaukaka kalmar Allah da bawa al'ummar musulmi kariya. Kuma a cikin wannan ayar wata'ala yana nuna cewa alhadar la yu'akhiru al-ajal. Duk wani taka tsantsan da ja da baya ba zai sa mutum ajalinsa ya ƙaru ba. Idan ajalinsa ya yi, to sai ya mutu. Kuma matsoraci ko yana kan gadonsa, in mutuwa ta zo sai ta tafi da shi. Saboda haka tsoro baya hana mutuwa. A inda yake tsammanin nan ne matsayarsa, a nan ne kuma zai gamu da ajalinsa. To wannan shine abin da ayar take. Wannan ayar, kamar da muka gabatar, ita wannan sura a farko farkon surar, idan ba a manta ba, mun faɗi cewa wannan surar ta sauka a daidai lokacin da aka yi sulhul Hudaybiyah, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sulhu da Larabawan Qurayshawa akan ajiye yaƙi, ba za su yaƙe shi ba, zai yaƙe su ba, kuma duk mai so ya shiga cikin kawance da kowane ɓangare yana iya yi. To saboda wannan surar ta sauka a ciki kuma ta yi maganar jihadi dan ya zanto kamar shimfiɗa ce ta fathu Makka, tunda yanzu an aje maganar jihadi tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suke Qurayshawa masu ja da shi. To sai wannan surar ta sauka kuma su take maganar jihadi, kamar ana shirya musulmi a daidai lokacin cewa akwai wani jihadin da zai tunkare ku nan gaba, shine fathu Makka. Saboda haka sai ya zanto alqital, abin da ya shafi yaƙi, kuka tuna cewa a baya can ayoyin yaƙi sun zo, an yi maganar yaƙi.
Yana daga cikin manya-manyan manufofin ita wannan sura. To a nan Ubangiji subhanahu wata'ala al-gharadu, manufa ta kawo wannan kissar alladhina kharaju min diyarihim, manufar kawo ta shine ayar da za ta zo gaba, wa qatilu fi sabilillah wa alamu anna Allaha samiun alim. Wannan shine garadin kawo, manufar kawo wannan kissa ta alladhina kharaju min diyarihim hum uluf. To amma sai aka fara gabatar da dalili da hujja kafin a zo da da'awa. Domin sanda ka gabatar da hujjarka kafin ka zo da da'awar da kake da ita, to wannan zai sa mutane su sa rai, su sa wato tunaninsu da hankalinsu, suna so su ji wannan hujjar mecece da'awar wannan hujjar, ma'ana akan me aka gina wannan hujja. Yana daga cikin salo na tattaunawa, mutum ya fara bayanin hujjarsa kafin ya zo da faɗar abin da yake da'awa. Saboda Alƙur'ani ya yi amfani da wannan salon. Kafin a ce ku fita yaƙi, sai aka fara gaya muku dalilin da yasa za a ce da ku ku je yaƙi. Saboda ko da ba ku zauna kun fita ba, kuna jin tsoron kada ku fita wani abu ya same ku mara daɗi, to ku sani a duk inda kuke mutuwar nan za ta iya riska ku. Gara ma ku tashi ku kare kanku, ku kare martaba, ku kare mutuncinku. To sai aka fara gabatar da wani abin da zai tabbatar da wannan kafin a ce da su ku fita yaƙin. Shine alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut, wanda insha Allah zai zanto matashiyar karatu mu sati mai zuwa. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.